Gaggawar yin wanka saboda watan Ramalana ki samu ki azumi, wasu sukan shigar da azumi a cikin hailarsu. Ki tabbatar sai kin ga fari tas. Tambaya ta farko shine, wannan tana tambaya ta da cewa mutum ya farka sai ya ga cewa haila ta zo masa, to kuma a daidai wannan lokacin an ce an ga wata, to ita yaya za ta yi? Allah sarki, na ce ‘yar uwa, ba ki da wata matsala, tunda sunanki mai haila yanzu, sai ki ci ki sha har zuwa ga ranar da za ta ɗauke. Ita kuma wannan sai ta ce da ni ita tana fama da yankakkiyar al'ada. Wani lokacin hailar sai ta zo a kwana 3 sai ta ɗauke, ko kwana 2, takan samu ɗan kwanaki sai ta ɗauke. Kuma in ta ɗauke bayan ta yi wanka sai kuma ta sake dawowa. To wannan akwai saddabarin haila. Ita tana da saddabar iri-iri hailar nan da kuke ganin ta, sai dai haƙuri. Kuma ita ma kar mu samu damuwa. Saboda Nana Aisha ma a ayyamul hajji har kuka ta yi saboda irin matsalar haila. To a azumi ita ma yana iya zuwa haka. Haila ta zo miki, kin saba dama. Babban abin da nake so mata mu gane shine ki san cewa adadin kwanakin da kika saba haila a cikinsu. Ke dama ma'abociyar haila kwana 3 ce, ko kwana 5, ko kwana 7, ko kwana 9, ya danganta ga irin kwanakin. To wannan kwanakin za ki kiyaye da su. Idan ta fara sai ta ɗauke, to a cikin alamomin ɗaukewar haila akwai abubuwa guda biyu. Mafariya za ta ga jufuf, za ta ga hailar ta ɗauke. To idan ta ɗauke babu, ta sa auduga ta ga cewa ba ta ga komai ba, yawwa, ba ta ga komai ba, to wannan yana nuna hailar ta ɗauke. Wacce ta saba kuwa, lokacin Nana Aisha, Allah ya da ita, mata sukan kai mata auduga a cikin batta, su ce da ita, ganin wannan yana wajabta mana wanka? Sai ta ce da su, la ta'ajalina hatta tarina qassatal bayda. Kada ki gaggawa, kada ku yi gaggawa har sai kun ga fari tas. Qassatul bayda tana biyo bayan haila, amma ba ga wadda take a wannan ce hailata ta farko ba, wadda ta yi sau ɗaya, watakila wannan ta biyu ce ko ta uku. To la ta'ajalina hatta tarina qassatul bayda. Kada ki gaggawa sai kin ga ruwa fari tas ya fito. Saboda ita a cikin jeran kamannin haila akwai ja, jini yana iya zama ja, yana iya zama baƙi, yana iya zama sufura fatsi-fatsi, yana iya zama kudura kamar ruwan datti, kamar ruwan wanke kifi. Sannan yana iya zama turba kamar bayan dankalin Hausa na gargajiya, kamar turɓaya. Ita ma tana iya zama haila, amma a kwanakin haila. Ina fata an gane. Saboda haka daga kwana 3 sai saddabarinta ya fara zuwa miki, sai kika fara ganin kawai fatsi-fatsi yake zuwa. To la ta ajali na kake gaggawar wanka, wannan ma haila ce. Ko ku sai kika ga maimakon ja da yake zuwa da baƙi ya koma kamar ruwan datti, la ta ajali na hatta tarina qassatul bayda, kada ki gaggawa, ita ma wannan ita ce. Ko ku sai kika sa pad, sai kika ɗauko, sai kika ga me kika gani, sai kika ga kamar turɓaya, kamar turba, shi ma a kwanakin haila haila ne. Ina fata an gane. Saboda haka gaggawar yin wanka saboda watan Ramalana ki samu ki azumi, wasu sukan shigar da azumi a cikin hailarsu. Ki tabbatar sai kin ga fari tas. Idan kika gani, to idan ya ɗauke, idan kika ga hakan, to shi kenan. To idan kuma bayan hakan ma sai kuma kika gamu da wata larurar, dan kamar masu shan maganin Tsarin iyali suna gama da wannan siddabarin. Bayan kwana 3 ko 4 sai sake dawowa. To wannan sai ki ɗora akan wancan kwanaki 3n da kika yi ko kwanaki 4n da kika yi, ya danganta, sai ki ɗora. Tunda dama ƙa'idar al'adarki kwanaki 7 kike yi. To dama kin can uku ko kin yi huɗu, to yanzu akwai buƙatar ki ƙara kwanaki 3 ya kai 7. To idan ya kai 7 bai ɗauke ba, to ‘yata mai albarka, sai ki sake ƙara kwana 3. Ina fata an gane. To a daidai wannan lokacin idan kika ga ƙasatul baida, kika ga fari tas ya zubo, to alhamdulillahi. Idan ma bai ɗauke ba ya ci gaba, sai ki wanka, sai ki ci gaba da azuminki. Ina fata an gane. Amma sai hailar ta cika kwanakin, adadin kwanakin da kika saba haila a cikinsu, har ma kin ƙara kwanaki 3. To a irin haka har idan ya zamana cewa ai ke dama asalin hailarki kwanaki 9 kike misali, ko kwanaki 11 kike yi, ko kwanaki 12 kike yi, don dama mafi yawan kwanakin haila dangane da malaman fiƙihu Malikiya sun tabbatar da cewa mafi yawan kwanakin da mata za su yi haila a cikinsu shine kwanaki 15. To wannan ƙare-ƙaren ba lokaci ɗaya za ki yi shi ba. Idan kwana 7 da kike yi, sai ki ƙara kwana 3. Daga nan idan ya kai kwana 10 kenan ya sake canjawa, sai ki sake ƙara kwana 3. Da haka idan ya kai kwanaki 15, to sai ki je ki wankanki, kin zama mai tsarki. Hailar tana zuwa, kina sallah, kina azumi, kina azkar, kina da dama azkar din kina haila ma za ki yi. Duk abubuwan da aka haramta miki yi idan kina haila, yanzu kin zama mai tsarki. To waɗanda kuma suke gamuwa da istihada, to idan ya zamana kuma ita wannan sai jinin ya ci gaba, ta zama, ta koma ta zama ha'iza mai istihada. Mai istihada ita ce ba ta da lafiya, amma jinin lafiyayye ne. Wancan kuwa ita lafiyayya ce, amma jinin ne ƙazantaccen jini. Ina fata ‘yan uwa an gane bambancin jinin haila da jinin istihada. To lokacin da jinin nan ya wuce kwana 15, kin zama mai istihada. Za ki ci gaba da azuminki, har ma in kina da mai gida, ya iya mu'amalar zaujiya tare da shi. Amma ki sani, idan ke ma'abociyar haila ce, to ana gaya miki wannan jinin larura ne, a nemi magani. Idan kuma ba a warke ba ma, to fa za ki yi haila a cikin wannan jinin, kuma za ki tsarkaka a wannan jinin. Kuma duk lokacin da hailar ta zo, to za ki kame daga barin yin duk abubuwan da aka haramta miki yi idan kina haila. Misali, kin saba tsakanin wani jinin da wani zuwan wani ana samun kwana 30 ko kuma kwana 15, ya danganta ga irin al'adar yadda take. To date ɗin nan mu kiyaye da shi, lokacin zuwansa da adadin kwanakin da kike yi. Dole ne ki zama cikin mumayyizai wacce za ta iya kiyayewa da lokacin zuwan jinin da kuma lokacin ɗaukewarsa, kwanaki nawa kike yi, ki kiyaye da shi. To a daidai wannan lokacin da kika saba haila, idan lokacin ya zo, bayan kin gama waccan kwana 15 ko kwana 30, sai ga wani jini, sai kika fara ganin wani jini. To na ɗaya dai, shi jinin a kan kansa idan haila ne ya cika haila, ba zai zo miki ba sai ya baki notice, kuma ke da kanki za ki gane haila ce. Na ɗaya, a kan kanki idan haila ce za ta zo, to matuƙar a ran nan haila za ta zo miki, na ɗaya dai za ki tashi walau mararki tana ciwo, walau kanki yana ciwo, walau ba gaira ba dalili, lafiyarki ƙalau, sai ki ji kina wani ɗan tari ƙufur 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 ƙufur. Tari ne da zai warke ba magani. Yana gaya miki abin nan fa ta taho. Wani lokacin za ki ji nan saman idonki, nan saman idonki nan, za ki ji yana miki ƙaiƙayi. Haka kawai kina zaune sai ki ji yana miki ƙaiƙayi. Wata kuma mura take gamuwa da ita.
Sannan ga dugunzumar rai, ki ji kawai ke fa yanzu fa ba laifin tsaye ba na zaune, ke fa a shirye kike ki rigima. Duk yana daga alama ta zuwan haila. Wata kwa ciwon baya, wata kuma haka kurin za ta ji cikinta ya ruɗe, sai ta fitar da iska duk inda ta yi, bata ci abin da ya ɓata mata ciki ba, amma ta dinga fitar da iska kenan. To alama ce ta cewa haila fa za ta zo miki. Na biyunsu, shi kansa jinin hailar da jinin istihada ba launinsu ɗaya ba. Shi jinin haila dama ƙazanta ne, yawancinsa, mafi yawancinsa baƙi ne. Shi ko jinin istihada ja ne, don lafiyayyen jini ne yake fita. Ke ce mai yin istihada baki da lafiya. Sannan jinin haila yana fita ne da force, da ƙarfi, ba haka kawai yake fita ba. Yanayin fitarsa za ki san haila ce. To daga ranar da kika ji jini sururururur yana tafiya, to ba haila ba ne, istihada ne. Na ukunsu, shi jinin haila baya daskarewa. Idan kika tsuguna kika yi fitsari, da kin kora ruwa ya tafi. Shi kuwa jinin istihada daskarewa yake, lafiyayyen jini ne, daskarewa yake, yana zuba ya daskare. Kin gane, za ki gane, au, ashe ma ne nake cewa haila nan ta dawo, ashe ba ma haila ba ce. Waɗannan alamun, yanayin fitarsa, shi kansa launinsa, da yanayin yadda necarsa take, wannan yana daskarewa, wannan baya daskarewa. Sannan kuma jinin haila yana da wari. To ‘yan uwa, a ɗan taƙaicen taƙaicewa kenan. To saboda haka idan ita wannan ta ga cewa wannan jinin ya cika wannan rukunan nasa, to haila ce. Idan ko bai cika ba, istihada ce. To a irin wannan yanayi za ki ci gaba da azuminki, za ki ci gaba da sallar tarawihi, za ki ci gaba da duk abubuwan da kike yi da azumi, har da farkonsa har da bayansa. Menene ba za ki yi ba? Sai dai idan kwanakin hailarki sun zo. Jinin yana zuwa za ki ji shi ya canja daga ƙarni na istihada ya koma wari. Ya tashi daga ƙarni ya koma wari. To daga nan kin san kin fara haila, sunanki mai haila a cikin istihada. Kina nan kina lura da shi, idan ya zuba ba zai daskare ba, kin wanke shi tas, kin san haila ce. Sannan yanayin fitarsa gashi nan tunkuɗawa yake, tunkuɗo yake, tunkuɗo yake, da force yake fita. Shi kuma can surururururu. Sai aka ce idan kwanakin hailarki suka ƙare, to za ki lura da lokacin da jini mai launin ja yake zuwa, to shi kuma a wannan lokacin ne za ki tsarkaka. Sai ki je ki wanka, sai ki sallah, sai ki tashi da niyyar azumi.